أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Amma ba'adu, yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, alayensa da sahabbansa, danginsa da mutanen gidansa, da masu bin su da kyautata aiki har ranar tashin alkiyama, Allah ya sa da mu cikinsu. Muna ƙara addu'an neman gafara ga magabatanmu, mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malamin na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da malumanmu da 'yan uwanmu da dangi da abokai da abokan aiki da suka riga mu da imani, Allah ya gafarta musu. Idan lokacinmu ya yi, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Jagoran wannan tafiya, shugaban mai son malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimaka masa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam kariya, ya ƙara masa lafiya, da shi da mataimakansa ɓangarori daban-daban, matakai daban-daban. Muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya ƙara masu haɗin kai, Allah ya ƙara masu gudunmuwa, Allah ya ƙara masu juriyar aiki. Mu kuma mabiya muna roƙon Allah ya azurta mu da yi masu ɗa'a fi sabilillah. Allah kuma ya sa mu ci moriyar wannan aiki a aljanna da rahamar Allah. To bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ga mu Allah madaukakin sarki ya sake haɗa fuskokinmu kamar yadda aka saba kowane shekara ana wannan taro mai albarka a wannan babban birnin tarayya, a inda muke haɗuwa a matakin ƙasa da ƙasa da ƙasa. To muna amfani da wannan dama a madadin jama'armu na wannan nahiya, ina maraba da jagoranmu, uban gayya, uban tafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Wannan zuwa da komawa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a mizanin lada. Duk waɗanda suka amsa wannan kira daga ainihin kowane nahiya ta wannan ƙasa da ma ƙasashen waje, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Idan mun tashi komawa, muna roƙon Allah ya maida mu gidajenmu lafiya, muna waɗanda aka gafarta mana zunubanmu. Duk wanda ya sa hannu wurin wannan aiki ya ga wannan aiki ya ci nasara, muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna amfani da wannan dama mu ƙara ban haƙuri ga baƙi. Mun sani tara miliyoyin jama'a irin haka a gari irin wannan, to ba kasafai za a samu yadda ake so ba. To duk abin da aka gani wanda ya zamanto ba daidai ba, muna roƙon yafiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da ladan jurewa waɗannan ayyuka. Akramakumullahu, wato wannan yanki namu, kamar yadda aka sani, wannan tafiya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da karantaswanta abu ne da ya yi tasiri matuƙa a wannan yanki namu. Amma har haka akwai buƙatan ƙara jan hankali na al'umma gaba ɗaya akan tauhidi, domin tsayuwan nan ita ce babban matsala. So da yawa akwai waɗanda za ka ga sun baro wurarensu suna tare da wannan tafiya, ana tafiya lami lafiya na girma da arziki, amma saboda nisansu da mutane da yadda wannan yanki yake, da zaran mutum ya shigo sai ka neme shi ka rasa. To muna roƙo, akramakumullahu, kamar yadda karantarsuwanka ne.
Karantarwa ce ta wanda ka gada, shi ma haka karantarwan yake gadon gado. Ba zai yiwu malam ya tsaya yana karantarwa ba kamar yadda Sheikh Ismail Idris ya yi har ya bar duniya, muna roƙon Allah ya gafarta masa, ba tare da malam ya ja hankali akan tauhidi da kuma tsayuwa akan tauhidin ba. To wannan karantarwa na tauhidi, akramakumullahu, yana buƙatar nannagawa. An kira ni nan akan yi maraba da baƙi, ba akan in yi wa'azi ba, don ga malumanmu nan za mu zauna mu saurare su insha Allah. Amma ina son in ƙara jan hankalin 'yan uwana almajirai da sauran abokan aiki. Mu gane duk inda muka fito, ɗakin da muke aikatawa gaba ɗaya, Allah yana tare da mu, Allah yana ganin mu. Idan na yi kirki a garinmu, na shigo bariki na yi rashin kirki, Allah nan da na mishi kirki a can a barikin ma yana nan. Wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, ka gaya mani wata magana wacce in ka faɗa mani wannan maganar, to bayan kai da na tambaye ka ba zan sake tambayan wani ba a rayuwata." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka gaya masa kalmomi takaitattu, amma waɗanda sun tattaro rayuwa gaba ɗayanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Qul amantu billahi thumma istaqim." Ka ce na ba da gaskiya da Allah, sa'an nan ka tsayu. To faɗin na ba da gaskiya da Allah ba shi ke da wahala ba, wannan istiƙamar ita ce take da wahala. Domin da faɗin la ilaha illallahu araha shi ne zai kai mutum ga samun nasara ba tare da istiƙama ba, to fi sabilillahi da abun bai kyan gani ba. Domin wasu masu faɗin la ilaha illallahu ɗin, in ka kalle su sai ka ga la ilaha illallahu ta yi gabas, su kuma sun yi yamma. Shi yasa manzo Allah sallama ya ce, to ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka tsayu. Ashe addinin Musulunci addini ne na faɗa da baka, ƙullin imani a zuciya, gaɓoɓi kuma su gaskanta. Saboda haka ina jan hankalinmu 'yan uwa musulmi, duk inda muka samu kanmu mu tsaya mu jajirce. Abinda duk muke kallo na duniyan nan wallahi farau ne ƙarau. Duk abin da mutum ya samu a duniyan nan, a duniyan zai tafi ya bari. Sa'an nan kada neman son ko tara abin duniya ya rikita mana kwakwalwarmu. Da ni da kai wajibi ne mu gane, kamar yadda Bahaushe ke cewa tun ran gini ran zane. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiba cewa arzikina ne zan samu, wallahi ba wanda ya sai ɗauke shi. Ashe kuwa in na samu haka, sai na yadda da haka, sai hankalina ya kwanta, in samu nutsuwa, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, Imamul Hassanul Basari, Allah ya ji kansa da rahama, an tambaye shi menene sirrin cin nasaranka, sai ce abubuwa ne guda huɗu. Daga cikin abubuwan sai ya faɗi cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhu ghairi fatma'anna qalbi. Ya ce na san arzikin da Allah ya yanka nawa ne, duk duniyan nan ba mai ɗaukan wannan arzikin sai ni. Ta wannan dalili zuciyata ta natsu. Da kai da ni yau in muka gane wannan, wallahi mu gogoriyo da gwagwarmaya mu saki addini wurin neman abin duniya bai taso ba, domin abin da Allah ya yanka mana nan za mu samu, wallahi za mu samu. Arzikinmu na bin mu fiye da yadda ajalinmu ke bin mu. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu, maluma da za su zo su karantar da mu, Allah ya musu jagoranci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.